Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu, a inda muke karanto muku labarin nan mai suna 'Yantaccen Bawa, wanda Zulfawu Aliyu ta rubuta, ni kuma naku a kodayaushe nake karanto muku. Kada a manta a yi mana subscribe, a yi mana liking domin sake kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu. A baya idan mai saurare bai manta ba, mun tsaya a inda Hajiya ta sake umartar Yusuf da ya je ya taho da Farida, a inda take nufin a barta a daji tare da mahaifinta, da nufin ita ba za ta sake komawa ta bar shi shi kaɗai a wannan dajin ba, ko ma me zai faru sai dai su kasance tare. To yanzu za mu ci gaba. A ɗaya ɓangaren kuma komai na shirye-shiryen tafiyar ta an gama tsara komai, hatta da inda za ta zauna da wacce za su zauna tare an gama tanadar mata domin kula da ita da kuma kare martabarta. Ridwan shi ya kawo wannan tsari na ƙin yadda da zamanta a gidan abokanan Alhajin. Ya fi so ta rayu ita kaɗai ba tare da kyara ko hantarar wani ba. Shi kuma ya sa aka samo dattijuwa mai mutunci wacce za ta zama tamkar uwa ko kaka a wajenta, aka ajiye ta a gidan. Sannan aka ƙara musu da tsaron masu gadi har guda biyu, bayan da mace mai taya sa aikin hidima. Yana tausayin Farida, ba kuma ya so ta yi karatu cike da damuwa a tattare da ita. Yana so ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali irin na sauran 'ya'ya da suke rayuwa a gaban iyayensu. Yau ne ya kamata ya sanar mata domin jibi yake son su yi asubancin tafiya ba tare da kowa ya ga fitarsu ba. Hatta da mai gadi baya so ya ga giftawarsu. Shi ma ya gama tsara yadda zai kauce wa idanunsa. Ya nufi shashin mai babban ɗaki wanda rabonsa da kai mata gaisuwa sati 2 kenan. Shi ma yau don ya samu keɓewa da Faridan ya sa ya nufi wajen. Yana kuma gab da shiga ne ya sauya tunani da kawai ya bi ta ɗakinta. Yana kuma dab da shiga ne ya sauya tunani da kawai ya bi ta ɗakinta. Kai tsaye kuma ya nufi ɗakin nata, amma gagam ƙofar a kulle. Ya yi tunanin ko tana shashin Hajiya. Ya sake dawowa da baya ya koma zuwa ɗakinsa don ya fasa zuwa inda ma ya yi niyya. Sai dai yana shirin buɗe ƙofar ɗakin nasa ya ji an ambaci sunansa, sunan kuma da ba mai kiransa da wannan sunan sai Ladi, muguwar bafadiya, wacce lura da tsantsan tsanarsa a tare da ita. Iya kuma tsawon tunaninsa ya rasa irin laifin da ya mata da har take masa wannan ƙin. Bawa, da kai fa nake, ko ba ka ji na ne? Ina jin ki mana, ba dai kunne ne ke ji ba? Au, ni za ka wulaƙanta Bawalle? Ya mata banza, domin wani sa'in tsanar da yake mata har ta zarta ta uwar ɗakinta, don yana zarginta da kawalcinsa a wajen Hajiyan. Lallai Bawalle, wuyanka ya isa a ɗora wuƙa. Na ci kashinka, na ci fitsarinka, amma ka ce za ka amsa magana ta ta ƙeya? Ko da yake ban ga laifinka ba, tunda an nuna maka matsayinmu har ana aiko mu wajenka. Sai dai kada ka mance, ni Ladi ni na san asalinka, na san ko waye kai. Ni kuma kaɗai ce zan iya zungurar ka daga gyangyaɗin da kake a cikin rayuwarka. Ka je kuma ana kiranka. Tana gama faɗa masa ta sanfe ta bar shi yana waigenta. Dum ya ji har cikin kwanyarsa. An kuma zo wajen, domin ya jima yana neman sanin asalinsa, amma ya rasa wanda zai tsakura masa ko kaɗan ne. Yau kuma gashi an farko masa da gyangyaɗin. Lalle ba zai bar Ladi ba. Ya biyo ta da sauri ya ce, Ladi, Ladi, tsaya don Allah. Na tsaya na maka me? Saƙo ne an turo ni na gaya maka, ba kuma zan koma na sanar mata da amsarka ba. Wannan matsalar ku ce. Na gaji da gallafirin arnancinku. Ba wannan ba Ladi, tambayar ki zan yi.
Baka isa ba, ka yi tsararo na saurare ka, ta ce tana mai shan kwana da ɓacewa ɓat. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ba zan bar ki ba Ladi, zan ta bibiyar ki har sai kin gano fassarar lafazinki a bakinki. Ya ƙara amsa kiran Hajiya. Tana zaune ta hakimce, tana ganinsa ta haɗe rai. Ya zube can ɗan nesa ya miƙo mata gaisuwa. Ba ta buƙata domin ba ita ta kira shi ya mata ba. Ta ce, Ridwan, ina ka shiga ne ba na ganin ka? Makaranta na koma da zama saboda jarabawa da ke kusanto mu, don ne karatu sosai. Da za ka tafi wa ka tambaya? Abba ya sani, ki kuma tuntuɓe shi za ki ji. Ni kenan ban isa ka tambaye ni ba sai wanda baya ma ƙasar ko? Afuwa, a ranar da zan tafi na zo na tadda kina bacci, ki tambayi Farida ki ji. Ba zan tambaye tan ba, daga yau na sanya maka doka, duk inda za ka je ka tabbatar ka faɗa min. Ya ce to, wacce ya san ba ta karya wuya. Abba ne kaɗai zai ce kada ya yi, ya bi umarninsa, amma ba ita ba da take neman ruguza shi. Ya batunmu? Ka dai shanya ni ko? Saboda ka ga na mace a kanka. Yunwa nake ji, ko zan samu ɗan wani abu? Ya wanzo da neman ɗa'ami domin janye soki burutsunta. Ai ko ban ce muna da wani abu ba. Ina Farida? Ya tambaye ta domin saboda ya haɗu da ita ne ya sako wannan. Wace kuma Farida? Ai tuni na yi kansil ɗinta a cikin kicin. Sai dai Ladi. Ya girgiza kai alamar baya ci, ya miƙe ya ce, bari na je na samu wani abu. A ina? Ka jira ko ni sai na ɗora maka duk abin da kake so. Tuba nake. Wane ni? Bari dai na je. Ka tsaya mana, ba ni na ce ba? Wallahi Hajiya ba zan sake aiki ba. Yunwar da nake ji ba ta da yawa. Shi kenan ga wannan. Ta wurgo masa cek na kuɗi. Ta ce, su nake so ka ɗauko min. Ya sa hannu ya ɗauki takardar ya ce, yau ko gobe? Duk yadda ka yi, gobe dai zan yi amfani da su. Shi kenan bari na je yanzu. Na kwa ji daɗi, ina jiran ka komai dare. Ya ce to, a huta lafiya. Iya neman Farida ta hanyoyin dabaru duk ya rasa ganinta a yau. Kashegari ma babu wata alamarta. Wa zai tambaya? Ladi ta faɗo masa a rai. Allah ya sa ta saurare shi, amma ya san maganinta. Har shashinta ya je, tana ganinsa ta yi murmushi, shi kuma yi dariya ya ce, ka ga Hajiya Ladi, me na ɓata ran? Ladan rainon da kika yi min na zo in fara kawo miki. Ya zaro bugun Abuja guda 10 ya miƙa mata. Ta washe baki ta karɓa ta ce, ko kai fa, amma a rinƙa wasa babu dariya? Ina fa, ai in ma na yi kuɗi ke za ki fi kowa morar arziki na tunda ke kika yi ɗawainiya ta. Ato, ashe ka san na maka rana. Yaushe zan manta? Ina Farida? Tun jiya ban ganta ba. Ita ma ga dubinta. Wace kuma Farida? Faridan da Hajiya ta sa na raka ta mararraba? Mararraba? Ban gane ba. Eh, ta bar gidan nan har abada. Hajiya ta kore ta, kai ma sai ka bi a hankali. Inna lillahi. Da wani dalilin? Me tai mata? Wannan kuma ba a bakina ba. Yanzu ma kada ka kuskura ka bari wani ya sani. Jikinsa take yi sanyi, ya bar gurin yana mai hanzarin shaidawa Alhaji. Yana kuma larabta masa ya ce ya san za a rina, amma ya saurari zuwansa sati mai kamawa. Ranar weekend ya duro da daddare, ya mata bazatan ganinsa. Abin da ya fara tambaya Farida, ta girba masa ƙarya ta ce tana ɗakinta. Sa a kira ta. Da daddaren nan Alhaji, ka dai bar wa yawan rai, Allah ya kai mu.
Kashe gari ma kamar jiyan ta hau kame-kamen abin da za ta ce masa. Shi kuma ya gum saboda yana son ganin ƙarshen tugunta. Amma ina, ta rasa mafita. Shiru shine ƙarshen zancenta. Na gode Hajiya Baraka. Amana na ɗauko yarinyar nan don na taimake ta, amma kika wulaƙanta ta, kika kore ta saboda kina zargin ina son ta. To kada ki mance babu wannan tsarin, babu wannan a tsarina. Yadda na ɗauki Armaya'u da Ridwan a raina, ita ma Farida haka na ɗauke ta. Amma tun da zamanta na sa miki zargi a cikin ranki, zan auri Farida. Zan kuma ajiye ta a wani waje na daban. Idan na yarda ba, Alhaji, duk wani shirinka da wannan yarinyar aikin banza ne. Ka kuma sani wannan dalilin shi yasa na kore ta. Korar kuma da har abada na yanke komai da ke tsakaninku. In kuma kai kuskuren canza shirina, to ka kwana da sanin baccinka ya ƙare kuma mu zuba. Ta tashi fugu ta bar shi shi kaɗai zaune a falo. Ke ɗin banza, ke ɗin wofi, barazanarki da tilawarki, barazanarki da wata tilawarki na daina jin tsoronsu. Muddin na niyyar yin abu sai na yi shi. Haka ka ce? Ta tambaye shi tana gab da ficewa. Eh, haka na ce. To ka saurari bayani. Ta ƙarasa fita abinta, shi kuma ya bi ta da kallo. Yana son ransa yana kuma ƙin zalunci irin na matarsa da ke ƙarƙashinsa. Zai yi abin da ya niyya in ya so ya ga ajalin nasa. Ya san mutuwa dama dole ce. Ka rayu dai shi ne fatan kowa har ma da shi. Amma in za a kuɓutar da bawa ba wani abu ba ne. Ya miƙe da zummar ya nemi Ridwan su tattauna. Kai tsaye ya kira shi ta waya ya ce ya fito za su je unguwa. Minti ƙalilan suka haɗu a gate, ya kuma ɗauko motar ya shiga suka miƙa hanya. Sai da suka yi nisa sannan ya ce, Ridwan, ta tabbata dai Farida sun kore ta. Ras ya ji gaban shi ya faɗi. Me yasa za su yi mata haka? Me kuma ta yi musu? Me aibin Farida mai tarin nutsuwa da biyayya? Ita ba abar tausayawa ce, ita abar tausayawa ce ko da baka san tarihinta ba. Kallo guda za ka mata ka san tana cike da damuwa. Ba su kyauta mata ba. Da ya sani tun farko ya taimake ta, ya inganta rayuwarta, ya ji uzurinta a lokacin da take yawan ya fito shi ya zo, lokacin da take yawan ya fito shi ya zo gare ta, amma yana kaucewa buƙatarta. Ina zai ga Farida ya taimake ta da ƙarfinsa da lafiyarsa har ma da aljihunsa in buƙatar hakan ta taso? Bai kyauta ba. Ya zalunce ta a lokacin da shi kaɗai ya san take neman taimakonsa. Ina mafita? Yanzu ina zai ganta? Ya rinƙa jero tambayoyin da ba su da amfani. Karab ya buga wa mai wata mota ba tare da ya ankare ba. Take ko ya yi fakin ya fito. Tuni ko wancan ya fito ya ku hau sababi. Ridwan, garin yaya? Kai da ban san ka da tuƙin ganganci ba. Tsautsayi ne Abba, ban ma san na zo dab da shi ba. Kana me? Ok, na gane. Kuma ka fita ka ba shi haƙuri, in kuma kai masa ta'adi sai a gyara musu. Masu saurare, a nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba a inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan littafi. Kada a manta a yi mana subscribe, a yi mana liking domin kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu. A yi saurare lafiya.